أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 12, 8 nake ji ko 8 ga watan 12 miladiya a hijiriya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 6 miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna kawo muku karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke wannan unguwa ta Wuse 2 a nan garin Abuja. Wannan littafi littafi ne wanda a Abil Hassan Aliyu ibn Habib al-Mawardi ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 18 cikin babubbuka 20 da malam ya saka a wannan littafin. A karatunmu da ya gabata mun ji cewa yadda har tarihin yin diwani, waton taska ta musulunci ya zo. Yin taska ta musulunci bayan da a can babu ta, mun ji fikirar idea inda ta fito daga ƙasar Farisa. Sayyidina Umar shine farkon wanda ya fara assasa diwani a daula ta musulunci. To bayan an kawwana diwani, Sayyidina Umar ya saka a Uqail ibn Abi Talib da Makhrama bin Naufal da Jubair ibn Mut'im na cewa su je su tsara yadda wannan aiki zai kasance. Waton an yi forming ɗin kwamiti na yadda za a tsara wannan taska ta musulunci. Sun kawo aiki, sun ba Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya karɓa, shi ma zai ga abin da yake ganin ya dace ya zartar da shi, wanda kuma yake ganin yana buƙatar ɗan gyara da kwaskwarima, ya yi gyaran da kwaskwarima. Har wa yau mun ji yadda ba Sayyidina Abubakar yake yi idan aka kawo kyauta, yana daidaitawa duka tsakanin musulmi ba bambanci. Amma shi Sayyidina Umar yana ganin wani ra'ayi wanda ba haka ba, wanda sai ya bayu ga maganar mu cewa ashe shi shugaba idan ya zo yana iya canza wani tsari da magabacin shi ya zo da shi, ba laifi. Tsarin da ya zama mutum tsakanin shi ne da Ubangiji. Kada wai don wancan ya zo da wani tsari ana yaba mashi, kada a ce don a ce wane ya yi wannan tsarin saboda hasada, ya zan mutum ya kautar da wannan tsarin ya kawo wani tsari wanda kila ma bai kai wancan ba. Amma in akwai maslaha, to yana yiwa ga shugaba ya zo da wani tsari ko kuma ya canza tsarin daga Wanda magabacin shi ya zo da shi. Kamar da muka gani a nan, Sayyidina Umar ya canza tsarin da Sayyidina Abubakar ya zo da shi, ba don komai ba saboda shi yana ganin cewa haka ɗin zai fi. Dama abin da ake buƙata dacewa. Tsari na mulki, yadda tafiyar da mulki da tafiyar da al'amura yau da kullun, dukkan su abin da ake nema muwafaƙa, ba ibada ce tsura ba. Akwai abin da ake cema ibada wadda har ila yawmil qiyamati ba ta canzawa. Yanzu har ila yawmil qiyamati salloli ɗin nan biyar ba za su taɓa canzawa ba. Azumi na watan Ramadana yana nan a watan Ramadana. Zakka tana nan yadda take. Hajji yana nan yadda yake. Amma tsare-tsaren zartar da waɗannan yana yiwuwa su canza. A canza abin da Allah ya gaya mana: wa'azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq. Can da za a zo akan kafa, da waɗanda za su zo a haye akan jaki ne, akan raƙumi ne, akan doki ne. To yanzu ana iya zuwa hajji ta ruwa, ana iya zuwa hajji ta, duk da cewa kowancan lokacin za a iya zo akwai maliya, ana iya zuwa hajji ta sama, jirgin sama, ana iya zuwa hajji ta mota, ana iya zuwa hajji ta keke, kai kan ga hanyoyi na means of transportation. To wannan domin sauƙaƙa rayuwa. Amma al'amarin da ya zama ibada, tsantsan ibada, shi kan bai canzawa, saboda Allah ya gaya muna: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau ɗin nan, yau ranan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu a khutuba, mun gane ko, wasu malamai sun tafi akan cewa ranar Arfa ce wannan aya ta sauka, cewa Allah ya cika ta mana addinin mu. To don haka baya canzawa, kuma annabi shine annabin ƙarshe wanda babu wani annabi bayan shi. To don haka yanzu za mu ga abin da ya faru tun a lokacin Sayyidina Abubakar, da shi ya tsara yadda zai ba da kyaututtuka ga mutane. To nan shi zai kai mu a sakin layi na biyu, paragraph na biyu kenan, a shafi na 257 na littafan, shafi na 257. Malam ya ce: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce: وقد نظر عمر أبا بكر حين سوى بين الناس فقال: أتسوى تسوي سوي بين من هاجر هجرتين وصلى إلى القبلتين وبين من أسلم عام الفتح خوف السيف؟ فقال له أبو بكر: إنما عملوا لله، وإنما أجورهم على الله، وإنما الدنيا دار بلاغ للراكب. فقال له عمر: لا أجعل من قاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم كمن قاتل معه. Nan Sayyidina Umar aka ce tun wancan lokaci da aka kawo wata kyauta, sai Sayyidina Abubakar ya ba da kyautan nan daidai wa daida. Sai Sayyidina Umar waton ya fuskance shi, ya ce: ya za a yi ka daidaita tsakanin mutane? Shin yanzu za ka daidaita tsakanin wanda ya hijira, hijira ba ma ɗaya ba, hijira biyu, da hijira ta Habasha da kuma hijira daga Makka zuwa Madina, sannan ya yi sallah a alƙibla biyu tun ba a canza alƙibla ba, tun alƙibla tana Baitul Maqdis, ana kallon Baitul Maqdisi, tsaka da wanda sai a amul fatihi, ranar buɗin Makka, lokacin da an kai conquering ɗin Makka, lokacin yan musulunta, wasu su ma don tsoron kada a kashe su? Kun ji wannan magana? Shi Sayyidina Umar ne ke wannan magana. Ya za ka daidaita tsakanin wanda ya daɗe a musulunci, Shekaru aru-aru, wanda sai a da minute ya musulunta, sannan a kawo abu, a kawo kyauta, ka ce za ka daidaita tsakaninsu, akwai bambanci. Lallai mutane dukkan su ɗai suke a ka asnanil misht, kamar da ya zo a cikin wani hadisi, mutane daidai suke kamar haƙoran mashaci, babu bambanci. Amma duk da haka, wani lokaci wajen fifitawa ga al'amari na addini ana duba wasu ma'aunai da dama. Ana duba ma'aunai na girma, ana duba ma'aunai na kishi na musulunci, da wanda yake da ƙarfin musulunci, da wanda ya daɗe a musulunci. Duk waɗannan criteria ne waɗanda ake dubawa. To kaga kowanensu yana da wujahatu nazar. Sayyidina Abubakar yana ganin ai mutane kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk ɗaya suke, don haka a ba da ba komai. Shi kuma Sayyidina Umar yana ganin a'a, waɗannan waɗanda su suka wahala a musuluncin nan, to ya za a haɗa su da waɗanda jiya jiya suka shigo musulunci? Kun gane wannan? To me Sayyidina Abubakar ya ba Sayyidina Umar amsa? Fa qala lahu Umar inna ma amilu. Sai Sayyidina Umar ya ce mai sun yi aiki don Allah, wannan niyyar su, kowa da niyyar shi, kuma lada kowa tana wajen Allah. Kuma mu sani, ya kai ka sani sai Umar, wannan duniya fa gidan guzuri ne, kamar mahayi ne wanda ya zo ya sauke, ya ɗan dakata, ya da zango ya wuce, ba wajen zama ba ne. Abin da za a ba kowa ba wai komi ba ne, ba nan za a tabbata ba. Still dai Sayyidina Umar ya sake gaya masa Sayyidina Abubakar, ya ce ni kan in ni ne, wallahi ban daidaita wanda ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar wanda ya yi yaƙi tare da ma'aiki. Ban haɗa wanda a can da ya yaƙi annabi da kuma yanzu wanda shi ya taimaka ma annabi aka yi yaƙi aka rinjaye wa'ancan. Kun gane ko jama'a ko? Waton idan kuka duba a nan, kowanensu yana da hujjar shi mai ƙarfi. A yanzu ko a gidan mutum, mutum yana da mata biyu, da mata ta farko da mata ta biyu da mata ta uku da ta huɗu, dukkansu ɗai suke. Al'ada ce ta malam Bahaushe ake cewa uwar gida, amma duk matsayinsu ɗaya, ba wadda tafi wata. Kun gane? Mun ɗauki wannan na farko, amma har wa yau matarka da ta daɗe da kai shekaru aru-aru, tun da ƙurciya, tun baka da ko sisi, aka wahala da ita, aka yi faɗi tashi da ita, in za ka yi adalci game da ragowa da kula da wasu abubuwa, ba ka haɗa ta da wadda ƙila ma sai bayan ka zama wani abu ka je ka auro ta. Kun gane? Amma duk da cewa matsayinsu ɗaya, amma wajen fifitawa matsayinsu ɗaya, kowace da matsayinta. To idan kuka duba a nan, za ku iya fahimtar kowane da Sayidina Abubakar da Sayidina Umar, kowanensu akwai ta angle ɗin da yake kallon abin. Shi Sayyidina Abubakar yana ganin duniyar nan ba komai bace, to Allah kowa a mai mu'amala iyaka wanda ya yaƙi annabi, amma dai yanzu ya musulunta, kuma ladarsa tana wajen Allah. Su ma waɗancan wanda suka yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ladarsu tana nan, Allah ya biya su, amma dai yanzu abin da ya zo na rabo a bari a raba shi daidai. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu jama'a, da za a tambaye ka akan wannan, jama'a, wane ra'ayi za ka fifita tsakanin ra'ayin Sayyidina Abubakar da ra'ayin Sayyidina Umar akan wannan issue? Eh, Sayyidina Umar.
Wanda ya ce me? Wanda ya ce a nuna a bambanta tsakanin wani tsohon da ya daɗe, wanda suka daɗe cikin musulunci, da wanda ne da wanda shigo jiya jiya. Kun gane ko jama'a ko? Shine wannan ko? To akwai mai bambancin ra'ayi akan wannan? Wanda yake ganin ra'ayin kila Sayyidina Abubakar zai fi? Eh? Eh, ba su ɗai. Kai Shek Malam Idris, kana ganin ra'ayin Sayyidina Abubakar ya fi saboda me? Eh. Ta. Idan ka duba ko a ƙungiyoyi na musulunci da waɗanda an ka sha wahala da su shekaru aru-aru da wanda sai da abin ya yi albarka ya zo sannan suka zo, ba su ɗai. Darajar su ba ta ɗai, magana gaskiya. Kun gane ko? Amma wannan ƙarfin musulunci ko abin nan ko wata daraja da mutum zai samu wani abu ne daban. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu mu ɗauki misali, lokacin da wasu shugabannin Makka suka zo, manya-manyan mutane, sai ga Annabi sallallahu sai wasu talakawa da suke tare da Annabi suna nan, sai suka ce, su wannan shugabannin suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai har kana son musulunta, mu musulunta, sai ka kore wa'annan. Allah ya saukar da aya cewa kada ka kori wa'annan da suke da kai suna ambaton Allah, suna ibada safe da maraice, don kwaɗayin wanda yanzu za su shigo. Haka kowa da darajar shi. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. To, falamma wudi ad-diwanu faddala as-sabiqata fa farada li kulli man shahida badaran min al-muhajirin al-awwalina 5000 dirham fi kulli sana. منهم علي بن أبي طالب وعثمان بن عفان وطلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. وفرض لنفسه معهم 5000 درهم. وألحق به العباس بن عبد المطلب والحسن والحسين رضوان الله عليهم لمكانهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقيل بل فضل العباس عباس وفرض له 7000 درهم. To mun ji ra'ayin Sayyidina Umar tun farko, tun Sayyidina Abubakar yana nan. To yanzu da aka kawo idea ta cewa a yi diwani, a tsara taska ta musulunci, ya Sayyidina Umar yanzu shiga ta zo gare shi. Kun ga wancan ba mulkin shi ba ne, mulkin Sayyidina Abubakar ne ko? Kuma ba shi yake da wuƙa da nama ba, duk da cewa da shi ake shawara, don ga shawarar shi ya kawo. Kuma dan ka kawo shawara ba a ɗoka ba jama'a, ba shi ke nuna wai ka yi fushi ba. A tafi, kai dai ka ba da shawara. Shi ma shugaba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi ya riƙa shawara, wa shawarhum fil amri. Duk abin da za a yi ka shawarci mutanenka, ko ba haka yake ba? Lalle Allah ya ce muna walau kunta faddan galizan lam faddu min hawlik. Ya Rasulullah, da ka zama mai kaushi, kai kana ji da kanka, kowa bai isa ba, kai ra'ayinka ya ishe ka, wallahi waɗannan da kake ganin sun zagaye ka da ba su zagaye ka ba. Ashe mutum mai rahama mai jin kai in yana babba, za ka ga in yana da halin na ƙwarai mutane zai samu waɗanda suna mu'amala shi sun zagaye shi. To haka Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ko da ka ba da shawara ba a ɗauka ba, ba shi ke nuna cewa ba a ɗauki shawarar ka komi ba. Ai shi shugaba ana neman yayi wide consultation. In yayi wide consultation zai samu shawara ɗaya, biyu, uku. Waɗannan shawarwarin da ya samu yana yi duka yi amfani da su? A'a, dole ya tsaya shi ma ya jinjina wannan ya aje, ya jinjina wannan ya aje, ya ji wadda ta fi nauyi da wadda ta fi dacewa da yadda Allah ya ɗauka. Ko ba haka ba ake so ba? Amma ba wai ana nufin duk ka yi shawara an kawo ma shawara 10 duka sai ka yi aiki da su. A'a, ka yi shawara. Insha Allahu cikin waɗannan shawarwarin da za ka yi, Allah zai datar da kai Ka dace, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi shawara lalle ba zai yi da na sani ba. To don haka Sayyidina Umar, duk da cewa Sayyidina Abubakar bai ɗauki shawarar shi ba lokacin da yake mulki shi Sayyidina Abubakar. To yanzu lokacin Sayyidina Umar ya zo, shi ke mulki, shi yake da wuƙa da nama, sai ya ɗauko wancan ra'ayin nashi. Sai ya yi sai ya fara duk wanda sai ya kula da criteria, ma'auni, duk wanda ya yi riga ga musulunci, wanda su ne 'yan farko-farkon shiga musulunci, kun gane, da waɗanda suka halarci yaƙin Badar, na wanda suka yi hijira na farko, duk wanda suka abin nan, a kowace shekara za a ba su dirhami 5,000. Duk shekara za a ba su dirhami 5,000. Cikin waɗannan malam ce muna akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tsawon Sayyidina Ali bin Abi Talib, ga wani ra'ayi wasu na ganin shine yana cikin shine na farko ma, amma ga ra'ayi mafi inganci cewa wanda a farkon shiga musulunci bayan an aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi shi ita ce Sayyidatina Khadija. Wasu ka ce a'a, Sayyidina Abubakar. Wasu ka ce Sayyidina Bilal. To amma dai malaman tarihi sun bambanta, sun raba gardama a wannan. Suka ce in ana maganar cikin mata wadda ta fara shiga musulunci, ita ce Sayyidatina Khadija. Cikin matasa, Sayyidina Ali. Cikin dattijai ake cewa ko, Sayyidina Abubakar. Cikin bayi, Sayyidina Bilal. Shikenan, gardama ta mutu ko? To don haka, amma dai ana magana gaba ɗaya generally, abin da fi inganci shine Sayyidatina Khadija, saboda lokacin da Annabi ya dawo, kun gane ko, daga garu Hira, lokacin da Allah ya saukan mashi "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", Allah aiko shi, mun gane ko, ai wajen Sayyidatina Khadija ya dawo, ya zo ya gaya mata abin da ya faru. Ita ce wadda ta fara imani da shi, ko ba haka ba? To dai yanzu shi Sayyidina Umar, waɗanda ya fifita da ba su abin nan, wannan kuɗin na shekara, dirhami 5,000, akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Usman bin Affan, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Abdurrahman ibn Auf. Dukkansu Allah shaida da su, manya-manyan sahabbai. Har wa yau shi ma bai ce wajen yana shugaba ba, shi ma abin nan dirhami ɗari abin nan a 5,000. Bayan wannan ya saka Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba don wai Abbas yana farko farko ba, a'a, da Abbas da Hassan da Husaini, ba don komai ba, don saboda kusancin su da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daraja Annabi suka ci. Kun ga kenan tun a duniya ana cin darajar wani. A yanzu waɗannan gidajen sarauta, gidan sarauta sarki, gidan sarkin musulmi, daraja wace suke ci? Sheikh Usman. Duk waɗannan gidajen sarauta darajar gidajensu ne suke ci, kakanninsu, ko ba haka ba? Gidajen malamai, za ka samu wani malami, babban malami, ya abin nan ya rasu, amma har yanzu 'ya'yan shi da jikokin shi suna cin albarkar wannan abin da ya ƙaddamar ma al'umma. A nan ma Najeriya za a ga waɗanda suka yi mulki, suka yi adalci, aka ce yau ga jikan Sardauna ko ga 'yar Sardauna, irin darajar da ake ba su. To don haka, saboda darajar Abbas, zaman shi kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Hassan da Husaini zaman su jikoki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su ma Sayyidina Umar Ya saka su cikin sahabbai mafi daraja ta farko. Kun gane ko jama'a? Waɗanda su ne na farkon musulunci. Ta. Wa farada li kulli man shahida badaran min al-ansar. Sayyidina Umar ya saka li kulli man shahida badaran min al-ansar 4000 dirham. Su kuma lansara waɗanda suka je yaƙin Badar. Kun ga ai al-ansar ba su kai darajar al-muhajirun ba. Ga su sun halarci Badar amma ansar ne, su kuma ya ba su dirhami a duk shekara za a ba su dirhami 4,000. Kun gani yadda abin ke saukowa ko? Wala yufaddil ala ahli badarin ahadan, bai fifita kowa ba saboda ahli Badar suna da certification wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa duka Allah ya gafarta musu. Ko a wajen malaman tarihi waɗanda suka je yaƙin Badar suna da daraja ta farko. Yanzu idan ka ce idan ka fara faɗar abin nan asharatul mubashshiruna bil janna, to daga asharatul mubashshiruna bil janna sai ahalu Badar. Wasu suna fifita waɗanda suka je abin nan bai'atul Ridwan. To daga ahalu Badar sai waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kun gane ko jama'a ko? To ko wajen kai ko mutum yayi laifi idan ya halarci yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a yafe mashi. Ya Umar, wa ya sanar da kai cewa kila Allah ya dubi zuciyar waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce Allah ya ce ku yi duk abin da kuke so na yafe muku. Don haka mutanen da suka je yaƙin Badar ba ƙananan mutane ba ne. Duk wanda Allah ya kaddara ya je yaƙin Badar yana da wata daraja mai mahimmanci. Ko malaman tarihi jama'a wajen tarihi bayan sun kawo wannan sahabban asharatul bashiruna sai kaga sun fara da ahlu Badar saboda darajarsu. To Sayyidina Umar waɗanda suka je yaƙin Badar amma mutanen Madina sai ya samu su wages na abin nan dirhami 5,000. Kuma babu wanda ya ɗaukaka suka kai suka fi ahlu Badar daraja sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sukan kun ga suna da wata daraja ita kuma daban saboda zaman su ummahatul mu'minina. Su me ya sa duk shekara a ba su? Fa innahu farada li kulli wahidatin minhunna 10,000 dirham illa Aisha fa innahu farada laha 12,000 dirham. Duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace a duk shekara za a bata dirhami 10,000. Kun ga double na mutanen Badar kuma almuhajirun. Sai da tuna Aisha ita ce take da special consideration. Allahu alam, shi Sayyidina Umar ya san dalilin da yasa ya fifita ta. Ita kan dirhami 12,000 ake bata duk shekara. Wa alhaqa bihinna Juwayriya bint al-Haris wa Safiya bint Huyay wa qila bal farada li kulli wahidatin minhunna 6000 dirham. Haka Juwayriya bint al-Haris da Safiya bint Huyay duka ya saka su. Mun gane ko? Wasu kuma sun ce a'a dirhami 6,000 ya ba su. Sannan wa farada li kulli man hajara qabla al-fath 3000 dirham. Shi kuma duk wanda ya musulunta kafin fatahu Makka duk shekara za a ba shi dirhami 3,000 min al-muhajirin wal ansar. Daga wali man aslama ba'da al-fath, shi kuma wanda ya sai bayan an yi fatahi Makka, fatahu Makka ya musulunta 1000 dirham, ya ba shi dirhami 1,000 li kulli rajulin. Wa farada li gilman ahdathin min abna li gilmanin ahdathin min abna al muhajirin wal ansar ka fara'id muslim al fath. Sai ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba, su ma nasu albashi abin da ake ba su a duk shekara shine a kamar abin da ake ba waɗanda suka musulunta bayan hijira. Nawa kenan? Dirhami 1,000. Mun gane?
Wa farada li Umar ibn Abi Salama al-Makhzumi 4000 dirham. Umar duk shekara za a bashi dirhami 4000, la'anna ummuhu Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗan gidan Annabi ne, uwar shi Ummu Salama. Kada ku manta da tarihin Abu Salama, mata Annabi ce bayan mijinta ya rasu. To don haka saboda wannan daraja Sayyidina Umar ya ce a riƙa bashi dirhami 4000. Faƙala lahu Muhammad ibn Abdullah ibn Jahash, sai Abdullah ibn Jahash ya ce mashi: lima tufaddilu Umar alaina? Don mi za ka fifita Umar ibn Abi Salama akan mu? Wa qad hajara aba'una wa shahidu badaran, yayin da mu iyayenmu su ma sun yi hijira kuma sun je yaƙin Badar, in darajar da yake da ita mu ma muna da ita. Faƙala Umar, sai Umar ya ce mai: ufaddiluhu li makanihi min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fifita shi saboda darajar da yake wajen ma'aiki, yake da ita wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar shi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma mahaifiyarka ba mata Annabi bace. Falyati alladhi yastatibu bi Ummi Salama a'tibuhu, ya ce duk wanda yake jin wani kaikayi akan Ummu Salama ya zo ya gaya min, ya ga abin da zai ni ma zai mashi. Sai Umar ba wasa. Wa farada li Usama bin Zaid 4000 dirham. Usama bin Zaid, Usama bin Zaid dan Zaid ibn al-Harisa, wanda ake ce ma Zaid ibn Muhammad. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan Zaid din ana ce mai Zaid ibn Muhammad. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukunci na haramta adoption, sai ya zama shi zai ya riƙa amfani da sunan baban shi Zaid ibn Harisa. Kuma Zaid ɗin nan jama'a shi ne kaɗai wanda sunan shi ya zo a cikin Alƙur'ani cikin sahabbai. Ko Sayyidina Abubakar sunan shi bai zo cikin Alƙur'ani ba, siffar shi ta zo a cikin Alƙur'ani amma ba sunan shi ba. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan, ai sayyidina Abubakar. Amma wanda ƙarara sunan shi ya zo a cikin Alƙur'ani cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Zaid ibn Harisa. Falamma qada minha Zaid minha wataran zawajnaka. To Annabi yana son Zaid ibn Harisa ɗin nan, sannan yana son mahaifin shi, yana son ɗan shi Usama. Usama saboda son da Annabi yake mashi, wata rana da wata ta yi sata, ‘'yan wata ‘'yan babban gida, ana cewa a je a gaya ma Annabi ‘yan babban gida ce, kada a kunyata su, a yanke a gutsire mata hannu. Wa zai iya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Aka ce a iza Usama. Aka iza Usama. Usama da ya zo ja Annabi ya gaya mashi, Annabi ya ce: Usama, atashfa'u min qada'illah aw min hukmillah, aw kama qala alaihi salatu wassalam, kana shiga tsakanin hukuncin Allah? Usama, wallahi law kanat Fatimatu bintu Muhammad sarqat laqata'a Muhammadun yadaha. Wallahi a kaddara Fatima ce diyar tsatso ta Annabi, iyakar daraja da zama ɗan babban gida, ta yi sata, a kaddara za ta yi, wallahi Annabi zai, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yanke hannunta. Don haka ga hukuncin Allah babu wannan. Annabi ya ce ai abin da ya halaka al'ummar da ta gabace ku shine idan mai daraja ya yi abu sai a ƙyale shi, idan wanda bai da daraja ya abu sai a zartar mashi hukuncin Allah. Ai shi ya halaka al'ummar da ta gabata, ba zai yi ba. To almuhim, Usama bin Zaid ɗin nan, Sayyidina Umar ya ce duk shekara a riƙa bashi 4000 dirham. Shafi na 257, layi na biyu daga ƙarshe. Faƙala lahu Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce ma Sayyidina Umar, waye kenan? Baban shi. Abdullahi Ibn Umar ya ce ma Umar, baban shi kenan, faratta li 3000 dirham, ka ce a riƙa bani dirhami 3000, wa faratta li Usama 4000, Dirham. Shi kuma Usama ka ce a riƙa bashi dirhami 4,000. Wace daraja ce ya fi ni? Me ya fi ni? Wa qad shahidtu ma lam yashhad Usama, na je yaƙuƙuka daban-daban waɗanda shi Usama bai je ba. In daraja ce, in wannan da farin shiga musulunci da kuma ƙaddamar ma musulunci wani abu, na yi abu da yawa da Usama bai yi ba. Ba shi ne abin da Sayyidina Umar yake duba ba? To faƙala Umar, sai Umar ya ce mashi, zittuhu, na ƙara mashi, li'annahu kana ahabba ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minka, wa kana abuhu ahabba ila Rasulullahi min abika. Allahu akbar. Sayyidina Umar ya ce na ƙara mai dalili kuma shine wajen soyuwa, in so ne, a Usama bin Zaid ya annabi ya fi son shi fiye da kai. Mahaifin shi Zaid ibn Harisa ya annabi ya fi son shi fiye da son da yake wa mahaifinka. Allahu akbar. Shikenan, magana ta mutu. A Sayyidina Umar ne ya gaya ma zai wannan ɗan shi haka. Ku duba jama'a ɗan da iyaye suke gaya ma ‘ya'ya gaskiya, da ana samun wannan jama'a ka tsaya tsayin daka. To amma mu yanzu abu wannan abin da muka ji wajen Sayyidina Abubakar, abin nan shi yake faruwa a rayuwar mutum yanzu. Da mutum ya samu mukami, ya samu wata kujera, waɗanda zai azartawa su ne 'ya'yan shi da 'yan uwan shi da duk wanda yake kusa gare shi. Baya duba wani criteria ta capacity, ta dacewa, ta me ta me. A ɗauko waɗanda ba su cincinta ba saboda su suna da ƙafa, har a zo a yi ta nepotism da ƙabilanci ba don dacewa ba. Kun ga yanzu Sayyidina Umar ne ɗan shi fa, ɗan khalifa. Kun ga ko a can da ba wai shi a yi mashi ba, a nan yanzu zamaninmu ba wai kai a yi maka ba, a'a, kai za ka riƙa sa a wa wasu. In kana ɗan shugaban ƙasa yanzu, kai za a kama zuwa, kai ka shiga cikin kingmakers, ka shiga cikin masu karyawa. To yanzu gashi an ba wani, Sayyidina Umar ya yi tsayin daka, lalle abin da an ka baka shine ba a ƙara maka. Zaman ka ɗan khalifa bai amfanar da kai da komai, saboda ba khalifancin ne ba mu inda muke tutiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko jama'a ko? To wannan yana karantar da mu darasi ba ƙarami wannan karatun da muka yi. Yanzu dai idan kuka duba tun yadda Sayyidina Umar ya biyo tsarin wannan diwani yadda kowa za a fifita mashi albashin shi, wannan sai ya nuna muna yanzu irin an ce akwai ƙasashe irin Japan ce ko me, malamai su suke da highest albashi, saboda su ke tarbiyyantar da al'umma. Amma muna mafi ƙasƙancin albashi shine malamai, mafi ƙasƙancin aiki shine aikin malanta. Kowa na guje mashi. Za ka ga ma mutum in ya zo zai nemi aiki, yana da wanda zai nemi aiki, shi dai a samar mashi ko teaching ne kafin a samu aikin. Wai ko teaching, wato ya managing fa. Wanda ka ga inda ko gaskiya ake bi, wanda su suke tarbiyyantar da al'umma. Duk wanda ya zama injiniya, malamai suka karantar da shi. Duk wanda ya zama likita, malamai suka karantar da shi. Duk wanda ya zama architect, malamai suka karantar da shi. Duk wanda ya zama wata tsiya, ɗan siyasa ne, wani iri ne, malamai suka karantar da shi. To ga ginshiki, amma ba haka ba. Yanzu idan muka duba a wannan ƙasa ɗin, akwai wasu parastatals da in ana magana, kai malami da kai shekara 20 ko shekara 15 kana karantarwa, wanda ya shiga yau a wannan ma'aikata ya fi ka albashi. Wani ke gaya min yana karanta, yana aiki, ko da ya aiki bai haifi uwar ɗan shi ba, Bai aure ta ba. Kaya kaya da ya zo ya aure, bayan ya aure ya haifi wannan yaron, yaron har ya girma, aka sa shi makaranta, ya yi makaranta, je digiri, ya yi karatu. Yanzu yaron ya samu sa'a shiga ɗaya daga cikin waɗannan ma'aikatun. Ka duba duk shekarun da baban shi ya ɗauka, da promotion ɗin da aka yi mashi, da me da me. Ya ce wallahi yaron na ya yanzu haka ya fi shi albashi. Kun gane abin da muke nufi? Yanzu shi ya yi wajen shekara 30 yana aiki. Ga wani yanzu fresh graduate. Fresh graduate ɗin nan ban san wace jami'a ce ba, ko Harvard ya je, da wannan da ya wajen shekara 30 yana aiki, a haɗa shi da wanda yanzu ya gama NYSC ya samu offer, a ce ya fi shi albashi. Ni na ganin akwai sake, akwai gyara ga wannan. Akwai gyara. Mu malaman jami'a, na san duk da cewa mu sunanmu ya ɓaci da ake cewa wai sunan ɗan mina ne, ɗan kura ne ya ɓaci tun yana ƙarami. Ana suna ana ba 'yan malaman albashi, ƙarya ne. Sai ka tausaya in ka je abin da ake ba su. Na san mu da muke da shekara wajen 16 a jami'a, akwai ma'aikatun da in yau ka shiga, in a fresh graduate, ba ga mu a associate professor ba, wallahi yau ka shiga wata ma'aikata kafi wanda yake associate professor. In ka yi musu, bari mun gama in gaya ma albashi na. Ni ba albashi na ba wani abu ne. Wani ya ce wa in ba faɗa wa cikin ɗalibai na. To na ba faɗa. To albashi da nake karɓa, ya wanda zai shiga da digiri yanzu, ya albashin shi ya wuce wannan nesa ba kusa ba. To kaga wannan karatun ya nuna mana babu adalci. Ya kamata kowane abin nan, ka yi shekara 30 kana bautar ƙasa, bai kamata wanda yanzu ba a ma fara kai ba, a ma yi confirming ɗin shi ba, a ce yana karɓa abin da wanda ya shekara 30 yana karɓa. Don shi ne abubuwan ba su tafiya daidai, sai an sake. Allah ya sa mu dace. To yana ga ne ya kamata mu dakata, amma maganganun ba su ƙare ba. Za mu ji yadda har ƙarashi na magana, yadda Sayyidina Umar ya bi ɗaya bayan ɗaya. Ku duba wannan adalci, ku duba irin yadda ake budget, kowa yadda za a yi mashi aiki. Nan ko nan ina ganin Najeriya ai muna da ma'aikata wadda take kula da tsarin budget ko tsarin kowa yadda za a ba su albashi ko? Wace ma'aikata ce, jama'a? Eh? Eh? Anya waɗanda suke kamar ina ga wages and salary wani abu. Eh? Salary and me? Yes. To kaji ashe ba tun yanzu aka fara shi ba. Shi Sayyidina Umar yau ya fara shi shekara 1000 da yan kai. Kowa sanin me ya kamata a bashi. Idan karatu ya kawo, za mu ji cewa ba wai ma'aikata ba, har waɗanda ba su aiki, har da ƙananan yara an samu su. Don haka in ƙasa tana da dukiya, kun ga lokacin da ba a samu dukiya lokacin Annabi ba ai ba, amma in ƙasa tana da dukiya sai a sa albashi domin kowa ya walwala, ba wai a matsar da mutane ba. Dukiyar nan tasu ce, a kowa ya samu walwala ake so. Ina amfanin an tara kuɗi fala-fala, 'yan ƙasa suna cikin hal na miɗafi, hali na wahala? Ba shi ne manufa ta addini ba. Ana son kowa ya walwala, ya samu walwala, ya samu jin daɗi, a samu annashawa. Dan gashi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ma da aka samu arziki sun samu walwala. Lokacin da ake cikin talauci sun yi haƙuri. Akwai lokacin da yunwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi, sayyidina su Abubakar ina kake jifa, yunwa ta fitar da su a cikin tsakar rana, ga ahli suffa. Amma da aka samu arziki ba an walwala ba? Talauci, an yi talauci, kuma da arziki ya zo aka samu walwala. Amma bai kamata a ce ƙasar ku kuna cikin arziki, wai kuna cikin masu arzikin duniya, amma kuma yanzu kuna cikin matsanancin wahala. Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. A satin da ya gabata mun yi magana akan 'yan majalisa. Ko yanzu ina son wannan magana in ƙara nanata ta. 'Yan majalisunmu Sanatoci da House of Reps, kamar da muka ambata, da yawansu ko wasunsu ba su zuwa abin nan, ba su zuwa majalisa saboda dalilai da su suke da su. To mun gani irin sakiyar da ake son a yi muna wadda ba ta da ruwa. Mun ga da yadda ake ta kawo bills ɗaya bayan ɗaya, wanda bills ɗin nan idan ba mu sa ido ba, ba mu sa basira ba, ba mu aje hankalinmu ba, wallahi za su kai mu da dana sani, za kuma za mu shiga cikin matsanancin hali a wannan ƙasar, musamman mu wannan arewa ɗin nan. So far dai mun ga wajen bill ya kai guda biyar, wanda a nan nake kira ga 'yan majalisa, bayan na yi kira da su su riƙa zuwa majalisa, ba zuwa ba kawai, ya kamata a ce kuna da haɗin kai kamar da su waɗancan suke haɗa kansu kafin su zo majalisa. Kuma a fage, filin fage, lalle ku haɗa kanku ku zauna, duk abin da aka kawo ku yi mashi karatun ta natsu, ku yi mashi karatun basira, ku gane me ake nufi, komi layi layi ku tantance shi, sannan yadda kuma za ku fuskanci kowa abin da zai faɗa da kuma kowa abin da wani zai backing ɗin shi. Ba sai na gaya muku ba, 'yan majalisa kun fi kowa sanin in kuna da interest akan abu, kun san yadda za ku yi ku samu cewa wannan bill ɗin ya wuce. To wallahi ku sani, in ba ku tashi ba, waɗannan abubuwan da ake kawowa, wai in kuɗi ne za a ba ku domin a yi passing bill ɗan lokaci kaɗan, to idan tafiya ta yi tafiya suka gama aikin da suka abin nan, kuɗin nan da kuke gani kamar na banza kuna ci, wallahi ba za su zo ba. Su kan talakawa waɗanda kuke wakilta already sun saba shiga wahala. Su da ba ku san daɗin wani abu, ku kuka san daɗin a so jeep a raba ma 'yan majalisa, a ba ku abin nan wardrobe allowance, ku kuka san wannan. Constituency allowance ko project, ku kuka san wannan, talaka bai san wannan ba. To wallahi idan waɗannan bills ɗin suna tafiya, wannan abin da kuke zato ba zai samu ba. Wannan regional government da ake magana, in ta samu wannan bill ɗin ya samu wucewa, kuna ganin shi kamar wasa, wallahi za ku rena kiɗi da karatu. Mun ga wannan bill na burtali da ake son a faɗa, mutanenmu suna ɗaukar shi kamar wasa. In ba Aliero da Goje ba, su kawai suka tashi suka yi magana dai, ni dai wanda na gani masu ma'ana. Wasu sun yi shiru, wasu ma ba su nan. Don haka lallai ina kira da babban murya, lallai ku tashi ku san abin da ake nufi. Kuma wallahi wa'annan bills ɗin ba su ƙare ba, suna nan tafe, dama sun zo da ajandar su. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Fatar Allah ya ba mu ikon katawa. Kuma mu talakawa yanzu wannan shine jiki magayi. Yanzu idan duk wanda Allah ya ja kwanan shi next election ya buɗe idon shi, ya sa basira, ya gano abin da ya kamata shi. Ƙarya kake, ko mai kuɗi kake, ka ji da jikinka. Dan alal aƙalla inda gidanka kana kashe miliyan 3 a wata, to yanzu sai ka riɓanya, sai sun kai miliyan 5, miliyan 7. Inda wanda kake taimaka ma a da 5,000 kake ba wani, yanzu sai ka ba shi 50,000. Yanzu jama'a, wannan hali da muke ciki, dole kowa ya tashi. Na farko mu yi addu'a, sannan na farko mu fara tunani na mafita. Fatar Allah ya muna mafita mafi alkhairi. Allah ya sa mu dace. Allah, kai ke son bayinka, Allah kana son bayinka, ya Allah kawa bayinka mafita. Allah, bayinka ba su da kowa sai kai. Allah, bayinka ba su da kowa sai kai. Allah, mun san kana son bayinka, ya Allah ka tausaya mu bayinka. Allah, duk wanda yake son tsananta mu bayinka, ya Allah ka sani, ya Allah, ya Allah ka tsananta mashi. Allah, kai ka annabin kai faɗi haka, duk wanda ke tsananta mu bayinka, ya Allah ka tsananta mashi. Don haka ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka taimake mu.
Wannan ƙasa ta mu, ya rabbal alamin, Allah kai mu mafita ta alkhairi. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.